Jama'a, duk abubuwan ga da ni lissafto da waɗanda ban lissafto ba na sabo, waɗanda muka yi, jama'a, babu wanda ba ku sani ba. Akwai na ɓoye waɗanda wani ya san su, wani bai san su ba, amma waɗanda ni faɗa na bayyana na kowa ya san su. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle halal bayyana take, kuma lalle haram bayyana take. Jama'a, ku ji tsoron Allah, ku nisanci saɓon Allah. Shi fa Allah rahama ta duka ya tanada ta, ya aje ta don masu takawa. Duka inda rahama ta take, ya tanada ta don masu imani, masu takawa. To khalis zunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqa. Wasna kamashin fauka adda shauki ya hazaru ma yara. Kai riƙa aikatawa kamar mai tahiya cikin ƙaya, hanyar da adda ƙaya, yana taka tsantsan, in ya aji ƙafa nan bai ajewa can, sai ya diba da kyau. Ya hazaru ma yara, don yana tsoron abin da ya gani. Ku lura da abubuwan da kuka yi, ku bar dibin abubuwa kaza, aiwan to don laihi kaza, don laihi kaza, ko na cewa don kaza, don kaza. La tahqiranna sagiratan wa kabiratan. Innal jibala min hasa. La tahqiranna sagiratan, kakka ce wanga abu dan ƙarami, to wanga don wanga aiki, ga masu babban aiki can, masu babban laihi ba. Na hane ka, ka ko san kowane na ka saba ma, ka ko san girma ne, ka gane ka baka san Allah ba. La tahqiranna sagiratan, kakka karanta ƙaramin laihi, wa kabiratan, ko kuma babban laihi. Innal jibala min hasa. Kaga manyan duwatsun nan da kuka gani ana nuno muku ga waya, to minal hasa, daga ya tsakuwa sun ka faru, ya tsakuwa ta girma haka. Zunubin nan da ka gani dan ƙarami, wata rana babba zai zama. Kuma shi zunubi wato yana da illa. Innal abda la yuhramu rizqa bi dhanbi yusibuhu. Annabi ya ce lalle bawa ana haramta mai arziki saboda zunubin da ya same shi. Idan zunubi yayi yawa, Allah na hana mutum abinci, yana sa a kore daga aiki, yana sa a ɗauke shi daga inda ya kaso a mai sai inda bai so, yana sa masibobi daban-daban. Saboda haka ku nisanci abubuwan da suke sabo na wanda kun ka sani, ku yi gwargwadon iyawarku. Allah ya ce ya tanada aljanna ta yi ga waɗanda masu takawa. Duk inda ka ji rahama Allah, sai ka ji ya ce ya kai ta ga masu takawa. Ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Duk inda ka ji rahama Allah, sai ka ji ya aje ta ga masu takawa. Kuma kun ji abin da ake ce ma takawa, mutum ya nisanci sabon Allah gwargwadon wanda yaka iya. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wadi'u wa anfiqu khairan li anfusikum.
Na'am.
Duk inda kun gaji ya ɗauko maganar rahama ta, sai ku je aje ta ga masu takawa. Yace ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle masoya Allah, wayanda Allah ka so, kuma in sun ce suna son Allah da gaskiya na suna so dai.
Na'am.
Alladhina amanu la khawfun alaihim wala hum yahzanun.
wa kanu
Babu tsoro gare su waliyan Allah, babu bakin ciki gare su. Duk bakin cikin da sun ka shiga, sai Allah ya hishe su.
Na'am.
Duk tsoron da sun ka shiga, sai ya ba su mahita. Sai ya faɗi sifar su, ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, suna waɗanda sun ka yi imani, sun ka zama suna tsoro ne, wato suna nisanta sabo ne. Jama'a, duk hushin gana Allah da kuka ji yana sauka gare mu arewacin ƙasar ga tamu, laihi na mun kai mai.
Wallahi.
Kuma da gangan na muka yi ne, shi yasa yi mana da gangan. Wayancan da ka yi ba da gangan ba, ai wani nan in ka yi na haka, wani wuri in ka shiga wani gari, sai ka shiga gida 100 da wani abu baka gidan da aka sallah ba.
Amma kun bai musu wanda ya mana ba, saboda sabo ne suka yi ba da gangan ba. Amma munan da gangan na mutum ka yi da gangan, ba wai da kuskure ba. Duk kirarin da kun kai yana alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra, suna da bushara fil hayatid dunya, cikin rayuwar duniya, wa fil akhirah, da rayuwar lahira. La tabdila li kalimatillah, ya ce kuma Allah ya faɗi kun ba mai canzawa ga abin da ya faɗi. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. To duk wannan kirari sai ku dibi abin da ka faru a cikin ƙasashen mu. Duk abin da yasa sakamako na Allah kai mana.
Gaskiya.